Shekara 3 da suka gabata, wasu daga cikin nasarori da aka samu a ƙarƙashin jagoranci na Honorable Adamu Tanko Lokoja, memba da yake representing Suleja Gurara Tafa a Federal Constituency, a shekara 3 nan kacal ya yi abubuwan da wayanda suka gabata, ba mu ce ya fi kowa ba, amma abubuwan da muka gani da ido ba za ka iya kwatantawa ba. A shekara ukunsu da shekara ukunsa, su kansu sun san cewa ya yi abubuwan da da yawansu a shekarunsu har na kusan sauka ba su yi shi ba. Daga cikin abubuwa, wasu za a faɗe su, wasu ma sai nan gaba za a gansu saboda already suna a kai. Akwai hanyoyi da ya ƙoƙari wajen gyarawa, ga gadoji nan da yawa wanda ya taimaka wa mutane dangane da shafi tafiya da kuma zirga-zirga na kasuwanci. Ga tallafin kuɗi da yake baiwa matasa. Wasu na cewa bai kyauta, kasan shi mutum in ba abu ya zo ya cimma aljihun shi ba ne bai san ana yi ba, amma ya kamata mu sani ko abu bai same ka ba ya sami dan uwanka, to tamkar ya sami naka ne. Ga shirye-shirye na ƙarfafa matasa maza da mata, ga kuma ƙirƙiran cibiyoyi na koyon sana'o'i wayanda suna nan ana ta gigginawa da yawa domin amfanin maza, matasa da kuma mata. Ga samar da rijiyoyi na burtsatsai, bi ma'ana borehole ɗin nan na masu aiki da sola, wajaje da dama an yi su kuma mutane suna nan suna ta amfana. Ga sanya fitilu na kan titi a wajaje da dama, ga baiwa matasa aiki na dindindin. Ake cewa mutum da ya koya maka kamun kifi ya fi wanda ya baka a kifi. Wannan ko mulkin ya kare za su amfana da iyalansu da ma a gari. To wannan kaɗai ba ƙaramin nasara ba ne da kuma a ci gaba. Ga rarraba motoci da aka yi a kusan ward 30 da Suleja Gurara Tafa, ga motoci, ga mashina, musamman ga ward executive da sauran mutane ma waɗanda ba ma executive ba ne, amma saboda tallafawa da kuma gina abin da ya shafi sha'anin rayuwa. Bayan haka nan kuma ga sanya su transformer dangane da ƙarfafan wutan lantarki a unguwanni da kuma ward ward da muke da shi, musamman waɗanda suke da matsaloli, kuma akwai waɗanda ma ake kan samarwa har yanzu. Sannan ga samar da kayan karatu kamar littattafai, jakkuna, kayan rubutu da kuma kujeru. Ga kuma gudunmuwa wajen ci gaba al'umma, shirya ayyukan kula da lafiya ga al'umma, ga samar da magunguna da kayan aiki ga cibiyoyin lafiya, tallafawa malamai na addini musulmai da wayanda ma suke kirista, rarraba kayan abinci ne ga marasa galihu. Abubuwan nan a cikin shekaru 3 nan fa, ina ga in aka sake bashi dama? Muna masu tabbatar wa jama'a cewa in Allah ya yarda ba za su yi da na sanin zaɓen Honorable Adamu Tanko Lokoja a matsayin ɗan majalisa ba. Sannan wayannan alkhairan kaɗan kenan aka gani, shi yasa muke goyon bayan wannan alkhairi. Allah ya ƙarfafe shi ya kuma bashi nasara, ya tsare shi ga duk wani sharri na masu sharri.